أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام، إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير، ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, shi ne ya damu a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan cikin garin Dutsen jihar Jigawa, a wannan rana ta Talata, wanda yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina 1443, wanda ya dace da 12 ga watan huɗu miladiya 2022. Wannan ayoyi da aka karanto da aya ta 32 da kuma aya ta 33 an karanta su a jiya, kuma bayani ya shuɗe ta kansu, wanda Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani yana daga cikin dalilan kudurarsa jiragen ruwa da suke tafiya a kan ruwa kai kace manya-manyan duwatsu, wanda Allah ya nuna mana jin kansa da kuma tausayinsa gare mu da rashin mu'amalantar mu da miyagun halayen, wanda yake cewa inda ya ga dama da sai dakatar da iska ya zama waɗannan jiragen ruwa sun tsaya ce ba gaba ba baya a kan wannan doro na teku. Ya ce kuma a cikin wannan aiki na Allah subhanahu wata'ala akwai izina da kuma darussa masu yawa ga wanda suke masu yawan haƙuri, wanda suke masu yawan godiya ga Allah. To sai Allah ke cewa aw yubiqu bima kasabu, ko kuma ya halakar da su saboda abin da suka tsiwurwurta, wa ya an kathir, tare da cewa Allah subhanahu wataala yana yafi da yawa daga cikin laifukan da ake yi. Wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina, kuma domin wanda suke ja'in ja a cikin ayoyin Allah su gane cewa ma lahum min mahis, ba sa da wata mafaka ko wata maboya. To idan muka duba, Allah subhanahu wata'ala ya ambaci hali biyu wanda jiragen ruwa suka samu kansu. Na farko yake cewa wa min ayatihi al-jawari fil bahri kal a'lam. Daga cikin dalilan kudurar Allah akwai manya-manyan jiragen ruwa da suke tafiya, tafiya a tsanaki, tafiya a cikin kwanciyar hankali akan doron teku. Wannan shine hali na farko. Hali na biyu ya ce in yasha yuskinin riha ko arriya, inda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya dakatar da iska ya zama sun wuni sun doge a kan teku. Ma'ana kenan Allah subhanahu wata'ala a cikin ganin damansa da tausayinsa wannan jiragen ruwa suke tafiya a bisa muradin da ake da shi. Da an so da sai su zama hali na biyu, ba halakar da su aka yi ba, amma dai suna nan bai da khawfi wa raja, ko su tsira ko kuma su kasa tsira. Wannan shine hali na biyu. To sai Allah ya ambaci hali.
Aw yubiquhunna bima kasabu, ko kuma Allah ya ki gudanar da jiragen ruwan yadda ake buƙata, kuma ya ki dakatar da iska. Halikuhum shine a halakar da su, bima kasabu, saboda abin da ya zamo sun aikata. A nan malamai suka ce da ya ce auyu bi kunna, inda Allah ya ga dama to da zai halakar da su. Wannan yana daga cikin abubuwa wanda duk mutumin da yake hawan kowane abin hawa, komai lafiyarsa, komai nagartarsa, komai amincinsa, wannan lafiyar tasa da nagartarsa da amincinsa bai nuna Allah ba zai iya ɗaukan mataki a kan shi wannan abin hawa ba. Samun matsala akan kowane irin abin hawa ba wai yana nuna shi abin hawan ne kankin kansa dole sai da matsala ba. Na'am, akwai abin da zai iya faruwa ta hanyar wasu matsaloli, a samu sakacin shi mai abin hawan yana jin motsin matsala ko alamarta, burki ba ya ji sosai, ya ƙarfin hali ya ce za a yi maleji, taya yana ganin cewa ta so ɗoro, ya ce za a yi maleji, burki ba sosai ba yake ji, sitiyari ba sosai yake ba, ya ce a yi maleji. Wannan akwai ganganci, akwai talla da rai. To amma abin da nake so in ce, ba wai dole ne sai abin hawa yana da matsala sannan matsala take faruwa ba. To shine yake nuna mana auyu bika hunna, ko kuma Allah subhanahu wata'ala ya zama ya halakar da su. Ku duba usulubin Alƙur'ani, sai ya ce auyu bika hunna. Kun ga wannan zamiri na ta'anisi yana komawa zuwa ga su jiragen ruwa. Sai kuma ya ce bima kasabu, shi kuma wannan zamiri yana komawa zuwa ga su 'yan cikin jirgin ruwa. Da Allah ga dama da sai ce auyu bi hunna bima kasabna. To amma jiragen ruwa ba su suke yin laifi ba. Inda ya ga dama da sai ce auyu bi hum bima kasabu. In mun ga dama da sai mu halakar da su. Wala Allah abin da yasa aka yi ta'abiri da lamirin da zai koma zuwa ga jiragen ruwa a wajen halakarwa, sannan kuma aka nuna dalilin halakarwa a kawo lamiri na su masu hankali. Domin duk lokacin da aka ce jirgin ruwa babba ya halaka a cikin teku, zai yi wahala ka sa zuciya ga shi wanda yake cikin jirgin ruwa, domin ruwa ne ba gaba ba baya. Kamar yadda na ambata a jiya, da mutum zai ce zai yi tsalle ya cindima a cikin ruwa, to ƙarshe wani kwado ko wani kifi zai yi noma da shi. Zai yi wahala irin wannan ruwan a ce ɗan adam ya tsallama a ciki kuma ya kai labari, saboda ƙwarin da suke ciki dama abinci suke jira. Wani in yi noma da mutum, mutumin ma bai ishe shi abincin wuni ba, saboda daga cikin kifaye akwai wanda za ka ji cewa abincinsa a wuni sai ya ci abin da ya kai tan kaza. Allahu akbar. Kuma Allah shi ke ciyar da kayansa, Allah bai taɓa kasa ciyar da shi ba. Tan ake magana, irin wannan wanda suke kira sha, wannan suna cewa in ya kai girma tan kaza ne yake iya ciyar da shi a wuni, tan kaza shi kadai. Kuma Allah shi ya san ɗaruruwan irinsu a cikin jirgin ruwa, a abubuwan a cikin ruwa. Allah shi ya san adadinsu a cikin ruwa, kuma babu wani da Allah ya kasa ciyar da su. To a nan Allah subhanahu wataala sai yi ta'abiri da zamiri na ta'anifi, ya ce au yubiqu hunna, ko kuma ainihin ya halakar da su, su jiragen ruwa. To menene dalilin halakar da jiragen ruwan? Bima kasabu, saboda laifukan yan cikin jirgin ruwa. Yan uwa, wannan abubuwan da Allah ke ba mu labari ba wai kawai mu ji labarin shi kenan ya wuce ba. Abinda ake so a nuna mana hatsarin sabon Allah. Sabon Allah zai iya bibiyar ka akan tudu, a cikin sararin samaniya, ya bi ka a cikin ruwa. Babu inda sabon Allah ba zai iya maka illa ba. Shi yasa sai ce bima kasabu, saboda abin da suka aikata. Allah subhanahu wata'ala in muka duba wannan ayoyi ya nuna mana jirgin ruwa ba zai fita daga hali ɗaya ko ba, ko hali na salama Shine ya zama yana gudana irin yadda ake buƙata. Ko hali na bainal khawfi war raja, shine Allah ya dakatar da iska. To a nan kila wani ce to ai iska ake magana, yanzu ana maganar jirage wanda suke masu injina. To idan Rabbul Izzati ya ga dama sai ya kashe injin kudus, ayi ayi ba zai tashi ba. Ka san daga cikin abubuwa na ci gaba, daga cikin manyan jiragen ruwa kamar yadda ake faɗa, akwai wanda za a yi ma injina biyu, wani ma a yi masa inji huɗu, wani Allah ma wani sama da haka. Haka nan jiragen sama, jirgin sama ba za ka taɓa samun jirgi a ce yana da inji guda ɗaya ba, za a yi masa inji biyu, wani Allah ma a yi masa huɗu, yadda da wannan ya samu matsala automatically shi kenan wancan ɗayan ya karɓa. To idan Rabbul Izzati ya kawo jarabi, jirgin mai injina hudun ɗayan sai ya kiya uku ba wanda zai karɓa, saboda tasiri ba a hannun sai yake ba, hannun Allah subhanahu wataala ne. Dan kar mutum idan ana maganar iska, dakatar da iska, ya ce to yanzu masu injina ne. In Rabbul Izzati ya ga dama, to wallahi injinan gaba ki ba wanda zai motsa. Ne na sa wasu shekaru da suka gabata, wasu manya-manyan malamai na ƙasar nan sun tafi aikin hajji ne nake ji, sun dawo a cikin babban jirgi. Ana cikin tafiya, jirgi ya ƙure tashinsa a sama, kawai za ka ji mudus, inji baya yi. Duk sauran injinan aka lalabe su ko ne iya wanda sai da jirgin ya soma ƙasa ƙasa har sai da ya ci rabin saman da ya ma'ana yanzu ya ci rabi, abin da ya rage kawai dangano ƙasa. Masu istighfari suna yi, masu salatin annabi suna yi, wanda sun rude ba su iya komai ba. Daga nan da Rabbul Izzati ya kawo agajin sa kuma shikenan sai komai ya dawo. Saboda a nuna maku dabara ba a hannun pilot ɗin take ba, ba a hannun direban ba ne ba, iyawa ce ta Allah subhanahu wataala. Shi ya sanya a cikin suratul Yunus Allah yake cewa huwa allazi yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah subhanahu wataala shine yake gudanar da ku, yake tafiyar da ku akan tudu ko a cikin teku. A kira Ibn Amir ma huwa allazi yanshurukum fil barri wal bahr. Allah shine yake daidaita ku, ya yada ku, ya rarraba ku akan tudu ko a cikin ruwa. Garin Allah in ya waye, wani ya buga motarsa, wani ya buga babur ɗinsa, wani ya gabas, wani yamma, wani kudu, wani arewa. Unguwar da ka bari ka tafi, to shi kuma wannan unguwar ta wani zai zo ya ci abinci, kai kuma ka tafi unguwa kaza, saboda ita unguwa ba ita ce mai abinci ba, ba ita ce mai kuɗin ba. Inda a ce kuɗin na ɓangare ɗaya ne, duk sai ɓangare ɗaya, sai ka ga na gabas ya wo yamma, a nan zai samu gamsuwa, shi ma na yamma ya gabas, shi ma a can zai sami gamsuwa. To shi sai ke ta huwa alladhi yanshurukum a wata qira'a ko yusayyirukum fil barri wal bahr. Allah shi ne yake daidaita ku, ya rarraba ku, ya yada ku akan tudu ko a cikin ruwa, hatta idza kuntum fil fulki, har a lokacin da kuka kasance a cikin jirgin ruwa. Sai Allah ya ce wajarayna bihim, domin iltifatin Qur'ani kenan. Kaga ta huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idza kuntum, sai kuma aka ce wajarayna bihim, ba ce wajarayna bikum ba. Inda an ga dama da sai a ce bikum, amma sai aka yi iltifati daga khitab zuwa gaiba. Wajaraina bihim birihin tayyibatin, Allah ya ce muka gudanar da su a cikin kyakkyawar iska, iska mai daɗi, jirgin ruwa yana tafiya wacce take ta kwanciyar hankali. Mutane suna nan har suna ta alfahari, suna ganin kai, ai wannan direban ba dama, ai yadda jirgin nan yake yankan ruwa, nan da 'yan mintuna mun kai inda za mu kai. Allah subhanahu wa ta'ala ce ja'at harihun asif, daga nan kuma sai ga wata ƙarfin iska ta taso, wa ja'ahumul mawj min kulli makan, igiyar ruwa ta ko ina ta dinga wartar jirgin ruwan, ayi dama da shi, ayi hagu da shi, har mutane suka gama yanke tsammani annan uhita bihim, cewa halaka su za a yi. Kowa yana ganin cewa tasa ta ƙare. Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya kawo agaji, suna kiran Allah mukhlisin lahu dina la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Suna ta kiran Allah subhanahu wata'ala, Allah in dai ka tsiratar da mu daga wannan bala'i, za mu zamo daga cikin masu gode maka, za mu zamo daga cikin masu bautata maka.
Dai ƙarƙarfar iska ta kada ainihin direction ɗin jirgin ba inda ya so ya yi ba, ko kuma Allah ya kawo igiyar ruwa ta murɗa ta juya shi daga. Ashe wannan abubuwa da Allah ke ba mu labari ya waje mu gane cewa tausayin mu Allah yake, ba tsoron mu yake ji ba, ba gagara muka yi ba, kawai tsagwaron tausayi ne na Allah subhanahu wataala, kuma yana ankarar da mu cewa laifukan mu za su iya kai mu ga halin da ba shi muke so ba. To shi yasa Allah yake cewa, wato ainihin Allah subhanahu wataala yake cewa aw yubiqunna bima kasabu, ko ya halakar da jiragen ruwan saboda abin da suka aikata na laifuka, duk da cewa wa ya'fu an kathir, kuma Allah subhanahu wataala yana yafe abubuwa wanda suke masu yawa. A nan malaman tafsiri suka ce da aka ce wa ya'fu, ya'fu za mu ga fi'ili ne mudari'i majzumi. In muka duba yadda aka koro ayoyi, in ya sha, wannan fi'ili shar, yuskinir riha, yuskin fi'ili ne mudari'i majzumi domin jawabu shart ne. Kuma sai ya ce a aw yubiqhunna, bai ce aw yubiqu, sai ce aw yubiq aka daure, domin shi ma adafi ne akan jawabu shart. To nan sai ce kuma wa ya'fu, wannan wa ya'fu da cewa majzumi ne, sai malamai suka ce adafi ne akan wancan jawabu shart lafzan ba ma'ana ba. Me yasa aka ce lafzan ba ma'ana ba? Domin da ya ce in ya sha yuskinin riha, in ya ga dama zai tsayar da iskokai, aw yubiqunna kenan in ya sha yubiqunna, in ya ga dama kuma zai iya halakar da jiragen ruwa. To ba za a ce kuma in ya sha a yi abu ba, ba za a ce haka, domin Allah ya ba da labarin abuwarsa ko da yaushe akan bayansa wanda ba zai iya, wato ainihin ba za a iya lissafa. Kenan ba za a ce wannan muta'allaka ita ma bi mashi'atul inja da wancan ko kuma mashi'atul ihlak ba, ba ta da alaka da wannan. Ina fata dai ɗalibai sun gane abin da ake nufi. Saboda haka ya abu ma'tufi ne akan jawabu sharti lafzan la ma'ana, ta fuskar lafazi, inda ba majzumi ba ne da zai ce wa ya abu an kafir, sai a kawo wawu. To amma fi'ili wanda yake mutum akhir yujzamu bi hadfi akhirih, ana yi masa jazama idan aka shafi ainihin ƙarshen sa. Sai ya ce wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina. Anan akwai ƙira'a guda biyu, ko dai wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina, shine ƙira'a Ibn Amir da kuma al-Imam Nafi, su biyu sun karanta wa ya'lamu alladhina. Idan an karanta wa ya'lamu alladhina ta zama jumla musta'anafa. To idan kuma aka ce wa ya'lamu alladhina, to a nan kamar da za mu ga mai tafsiri zai faɗa cewa atafi ne akan wani ta'alili muqaddar. Wato Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan ne wa ya'lamu alladhina, kenan wali ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina. Me yasa Allah ya ba da wannan labarin? Ya faɗi ni'imar da ya yi mana ta jiragen ruwa da tafiyar da suke a cikin kwanciyar hankali, da kuma inda ya ga dama zai iya tsayar da jiragen ruwan ya zama sun kasa gaba sun kasa baya. Me yasa Allah ne ba mu wannan labari? Wal ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina, saboda wanda suke musu da ja'in ja a cikin sha'anin ayoyinmu su gane cewa malahum min mahis, ba sa da wata mafaka, ba sa da wata maɓoya ko makarkata. Ma'ana duk inda za su je to Allah subhanahu wata'ala ba su guje wa kamunsa ba, duk inda za su koyi ɓuya ba su wuce Allah ya ɗauki mataki a kansu ba. Don akwai wanda jahilcinsa ko rabon tunaninsa yana ganin akwai inda zai ɓuya Allah subhanahu wata'ala ba zai iya ɗaukan mataki a kansa ba, ko a mace ko a raye. Akwai wanda jahilcinsa ya kai wannan. Na san kila da yawa sun ga wani kilif ana wani bawan Allah ya jahilci addini wanda yake wasiya ga 'ya'yansa wai in ya mutu kada a binne shi a ƙasa, a samu aniya a ɗora shi a kan itace, wai in mala'ika ya san mata bai san mata ba, shi mala'ika in ya zo neman sa a ƙasa sai ya zama zai same shi ba. Shi yana ganin yanzu ya yi mala'ika wayo kuma yi ma Allah wayo. Saboda haka.
Sai shi an saka shi a cikin aniya an dora akan bishiya. To wallahi akwai masu irin wannan tunanin. Wani yana ganin yi wani ɗan laye zana wata ɗan dabara, to kamun Allah ba zai kai gare shi ba. Wannan ƙarshe ne a cikin jahilci. Shi yasa Allah sai faɗa wato haɗai gamayyar aljanu da mutane ran tashar alkiyama. Allah ce ya ma'ashar jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi. Da kana yin tsuke-tsuke, yan guje-guje, yan boye-boye, to yanzu ka shirya ba ka shirya ba, ga kanan a lahira. To Allah zai ce ya ku taron mutane da aljanna, idan akwai wanda yake da iko ya je ya sha wata kwana, ya samu wani wuri ya buya, ya samu wani wuri ya makale, ko dai a sasannin sama ko a sasannin ƙasa, to yanzu an buɗa masa ƙofa, jiran sa ake. Wasu malaman tafsiri suka ce idan Allah ya faɗi wannan sai an samu tsawon lokaci ba wanda ya sai magana, sannan Allah da kansa ya ce la tanfuduna illa bi sultan, ba wanda ya isa ya zarce ta wani wuri ya fake ya ratse ta wani wuri sai idan an ba shi ikon haka. Ma'ana dai wannan ayoyi suna nuna cewa muna cikin damƙar Allah ko da yaushe, muna cikin damƙar Allah. Wa ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wani abin da yake tafiya a ban ƙasa face Allah yana riƙe da makwarkwararsa. Kamar tsuntsu ne ka ɗaure kafarsa da zaren lilo kuma ka riƙe wannan zaren. Don Allah ina wannan tsuntsu zai tafi? Tsuntsu ƙarami abin tausayi, ka ɗaure shi da zaren lilo kuma ka riƙe. Duk tashin da zai ba zai iya tsinke wannan zaren ba, ba zai iya gagarar ka ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala zai faɗa wa ɗan adam cewa innahu dhanna an lan yaqum. Da shi yadda ya shaƙi iskar duniya yake fantamawa, ya yi zaton ba zai dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala ba. Allah ka samu dace. Sai ce au yubiquhunna, ya ce atafan ala yuskin, wannan atafi ne akan yuskin riyaha, ay yughriquhunna bi asfi rihi. Allah inda ya ga dama ne sai ya halakar da su da iska mai tsanani ko da tsananin iska, bi ahlihinna, da wanda suke cikin ainihin jiragen, bima kasabu, saboda abin da suka tsururta. Ai ahluhunna shine su 'yan cikin jirgin ruwa, min dhunubi, wato da dangin laifuka. Wa ya'fu an kathir, tare da cewa Allah yana yafe da yawa, minha, daga cikin wannan laifuka. Fala yughriqu ahluhu, Allah baya nutsar da 'yan cikin jirgin ruwa, bi lutfihi ta'ala bihim, saboda tausayinsa da kuma tausasawarsa ga su waɗannan mutane. Tare da cewa idan Allah ya sa kwana ya ƙare irin wannan zai faru, amma dai Allah yana yafa da yawa da yawa. Sai ce wa ya alam, mai tafsiri ce bin nasbi, a ce wa ya alama ma'qufun ala ta'lilin muqaddar, an yi atafin wannan ya alama kan wani ta'lili abun kaddarawa, ay yughriquhum liyantaqima minhum. Inda Allah ya ga dama da sai ya nutsar da su domin ya ramuwa, wato ainihin tagayya a kansu. Wa ya alama, wato kuma ya zamo dan su waɗanda suke jadiluna ya zamo sun yi sani. Sai kita wa ƙuri'a bin rafi, an karanta wa ya alamun ladina, sai zama musta'anaf, wato magana ce sabuwa. Wa ya alamun ladina yujadiluna fi ayatina, kuma domin wanda suke musu da ja'in ja a cikin ayoyin, ko dai al'ayatu kauniyya ko al'ayatu qadariyya ko kuma duk biyun. To duk wanda yake musu a cikin wannan, dan ya san cewa malahum min mahis, ba sa da wata makarkata ko makoya, shi ne ce maharab, wata maguda, min al'azabi, daga azaba. Sai ce wa jumlatun nafi da ake cewa wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum. To sai ce wannan jumla da aka ce ma lahum min mahis, ma'ana daga ma zuwa abin da ya gaba. Sai ce saddat masadda maf'ulai ya'lam, da aka ce wa ya'lamu alladhina, su wannan alladhina su ne fa'il. To kuma ita alima ya alamu in ta kasance ilimi ne wanda yake na zuciya, ana nufin wato kenan ba an yi zama wato fi'ili ne kalbi daga cikin wato alima ya alamu daga cikin af'al qalb. To irin wannan tana yin ta'addi zuwa ga maf'uli guda biyu wanda asalin su mubtada Shine mai tafsiri yake cewa wa jumlatun nafi, ita wannan jumla da aka ce ma lahum min mahis, saddat masadda maf'ulai ya wannan saddat din ku gyara, ba ta kuyi ba ne ba, ta kuje ne. Kusan ta kuje ta buɗaɗɗiya ita ce ainihin ta kuje, ta kun maftuha, domin ba marbuta ba ce. Saddat masadda maf'ulai ya ta kwafe makwafin ko ku ta zauna mazaunin maf'ulai na wannan ya alamu ne, domin tun da aka samu wannan ya alamu da za ta yi ta'addi zuwa ga maf'ulai ne, to sai ya zama ma ta rataye shi wannan fi'ilin daga yin aiki akan maf'ulai ɗinsa. Saboda haka kenan ta yi aiki ta fuskan ma'ana, amma ta fuskar lafazi ba ta yi aiki ba, domin galibi za ka samu shi maf'ulun bihi ko dai a yi ilgami, da za ka yi ilgami kwata-kwata bai aiki a kansa ba, ko kuwa zama an yi ta'aliki, to idan an yi ta'aliki an yi aiki ma'anan la lafzan, ko kuma zama an yi imal, an yi aiki, to idan aka ce an yi imalin fi'ili, to sai ya zama ya yi aikin lafzan wa ma'ana. Wanda so karanta Arabiya sun san abin da ake cewa. To sai ce wan nafyu mu'allaqun mu'alliqun anil amali, shi wannan ma shi ya rataye wancan fi'ili din daga yin aiki akan mafulinsa, ma'ana bai samu yayi aiki ba a lafazance, duk da cewa yayi a ma'anance. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
فما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا، وما عند الله خير وأبقى، وما عند الله خير وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون.
Allah subhanahu wataala yana ci gaba da nuna mana matsayin duniya, cewa ita duniya ba ta da farin ciki ko jin daɗi na dindindin mai ɗorewa. Ta yiwu Allah subhanahu wata'ala ya tara wa mutum dangogin abubuwa na farin ciki, na kwanciyar hankali, kama daga dukiya zuwa 'ya'ya, zuwa mulki, zuwa sarauta, ɗaukaka, wani abu da ɗan adam yake so. Domin Allah ya rataya ɗan ɗan adam a wajen son waɗannan abubuwa. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi, har dai zuwa ƙarshen aya. Duk Allah ya ɗabi'antar wa ɗan adam son wannan abubuwa. Yana son ya auri mata, yana son 'ya'ya, yana son kuɗi, yana son abubuwan hawa, yana son abin nan kayan abinci, abin dangin noma, duk ɗan adam yana son wannan. Yanzu in so samun ka ne a ce kana da gida ko gidaje ma kama ka, ga mata, ga 'ya'ya, ga kuɗi, ga motoci, ga gonakai. Yanzu akwai wanda zai daga hannu sai bai san ɗaya daga cikin wannan ko bai san gaba ɗaya? Ba wanda zai sai bai so. Kowa yana so, sai dai in bai samu ba. Kuma duk abin da za ka Allah ya ba mutum a cikin waɗannan, in dai ba abin da Allah ya ja wa layi ba, to zai ga wannan abu bai ishe shi ba. Misali, adadin mata a musulunci mun san huɗu ne, dole mutum ya huɗu ya haƙura. To amma adadin ya'ya ba iyakance ba, adadin kuɗi, gidaje, gonaki, abubuwan hawa ba iyakance ba. Duk abin da za ka yana burge ka na wani, shi kuma ƙarshe wani abin ya zamo tsohon yayi a wajensa, shi yanzu wani yake hari a gaba. To kila Allah subhanahu wata'ala ya ba mutum jiragen ruwa, kila ma wani hadda na sama, motoci, babura, gidaje, kamfanoni, kadarori. Ya ce ai Allah ya masa komai da komai, shi kamar yanzu ai shi kenan an gama komai. A'a, Allah sai fama utitu, duk abin da aka ba ku, wannan ma ce fi siyaƙin khabar, komai yawansa, komai fadinsa, duk abin da Allah subhanahu wataala ya ba ku min shay'in, na kowane irin abu ne, Allah sai ce fa mata hayatun duniya, dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Kuma ka sani bawan Allah, duk abin da yake na rayuwar duniya, wallahi jin daɗin haɗe yake da ɓacin rai.
Babu abin da za ka ce in dai na duniya ne wanda yake da daɗi falan ɗaya ba gurɓatacce ba, babu shi. Matanka ne, ‘ya'yanka ne, dukiyanka ce, yaranka ne, abubuwan hawanka ne, babu wanda za ka ce kullum yadda kake zuwa ka kai saka. Kai za ka ga matanka ka auro su ana ta ɗasa soyayya, kana cewa in ba ita bari jiya, tana cewa in ba kai bari jiya. Wata ran sai a ga ka fito da silifas wari da wari, ta dubun zuma maka da saka. Wata ran kila ma a ganka ka sako wata roba a kai ka ɗauka hula ce. Saboda me? Saboda an rikita maka lissafi. Kana da ƙaton gida mai faɗi sai a ganka masallaci kana bacin rana. Gidan ba zai kwanto ba saboda yanayin mutane suke cikinsa. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Wani ma sai ya fusata ya ce duk zai saki matarsa gaba ɗaya. Ni na san wanda ya fusata matarsa guda uku ya rubuta musu takarda rana ɗaya. Ya ce duk ya kore su kawai. To kai ka san dai ba farin ciki ya sa aka yi wannan. Kai ka san cewa aka san farin ciki. ‘Ya'yanka da kake ganin cewa wani ɓangare na jikinka, akwai lokacin da za su musguna maka gabaki ɗayansu, ko wani ya musguna maka, ƙila ma wanda ka fi so ya zo ya maka abin da ba daidai ba. Abun hawan ka duk yadda kake ji da shi, wata da zai iya baka matsala, sai ka yi tafiya ya baka matsala inda bai kamata a samu matsalar ba. Kamfanoninka da kake ji da su, kai duk ko menene na rayuwa, in dai abin da Allah ya baka ne, to ka sani farin cikin yana gurɓace da baƙin ciki. Ko ka sani ko baka sani ba, ko ka faɗa ko baka faɗa ba, wannan haka yake. Dan ni na tabbatar ba wani mutumin da zai ce duk abin da Allah ya mallaka masa bai taɓa samun matsala ba. Ƙila akwai manomin da wata shekara zai ce in ya ga dama zai ma noman gaba ke ɗaya ba an bashi haushi. Wani mai wasu kamfanoni ya zuciya ce zai ma rufe kamfanonin, mai motocin haya ce ya yi fushi ma duk zai dakatar da su, kuma kuɗi suke kawo masa saboda wani abu da ya so sa masa. To ko da iya nan aka ce jin daɗin duniya haka yake, kun ga ya gurɓata ya zamo baya. To ballantana kuma banda wannan ɗayan biyu, ko dai kana nan kana jin daɗin abun ba gama jin daɗin ba ya rabu da kai, ka zama baka da shi, ko kuma a'a kai ka tafi ka bar shi, domin dole a biyu dai sai an yi ɗaya. Jin daɗi ko ka tafi ka bar shi ko ya tafi ya barka. Ba za ka taɓa cewa kun tafi tare da shi zuwa lahira babu wannan. To ashe in haka rayuwar duniya take, duk wani abu da yake cikin ta gurɓatacce ne, mai hankali zai yi ƙoƙari ya samu abin da yake fes babu wata gurɓata. Shi yasa Allah a wata ayar ce almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Allah subhanahu wataala ke cewa da 'ya'ya da dukiya suna daga cikin ado da kwalliya ta rayuwar duniya, amma wanzazzu tabbatattun abubuwa a wajen Allah. Malamai suka ce albaqiyatu salihat ko dai zikirin Allah ake nufi, ko kuma nufin dukkan ayyuka na lada za su kusa ta mutum zuwa ga Allah, ko kuma ayyuka na farilla kamar sallah, kamar azumi, kamar abin da ya kama da haka. To dai Allah subhanahu wataala ce fa ma utitu, duk abin da aka ba ku, kuma kun ga Allah ma sai ce utitu, ma'ana da abun ba naku ba ne ba, babu shi aka yi. Duk abin da aka baka idan an ga dama za a iya karbewa. Shi yasa Allah yake cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku yi imani da Allah da manzonsa, ku ciyar da abin da aka sanya ku mamaya a kansa. Duk abin da kake kai to da ba kai ba ne, wani ka ne, yanzu Allah ya dora ka kai. In kuɗi ne kafin kai kuɗi wasu sun yi kuɗi, in mulki ne kafin kai mulki wasu sun yi mulki, in sarauta ne kafin kai wasu sun yi, in kasaita ce, duk abin da ake samu a duniya kafin kai wannan abun wasu sun yi. Bal za ka samu ma wanda suka fi cin abun a tsanaki su ne suka wuce a haka ne ko ba haka ba? Na san dai duk abin da kake so ka ce kuɗi, to in ka samu kuɗin kuma duniyar ɗan sako ba samu ba inda za a zauna a ci. Ga shi ne yanzu ka samu amma ba kwanciyar hankali. Kila ka je ka ajiye su a Banki ka so ɗaukar da yawa a cikin kaɗan za a ba ka ɗauka ajiye gida, kada tsoron barayi. Ka tambayi ɗaya daga cikin kakanninka in yana raye, ya faɗa maka yadda masu kuɗi suka more a da. Mai kuɗi zai ajiye kuɗaɗensa a jakunkuna ko a cikin tukane ko a cikin tuluna a gidansa, bai tunanin wani zai zo ya masa sata. Idan wani abu ya tashi, akwai da kuɗin da zai yi gadara kawai ya sa a fito masa 'yan jakunkunan kuɗi. Duk wanda ya san wasu 'yan bahuna da ake yi, ake sa silalla, wanda ake cewa fan 100 siratin yaro. To a da masu kuɗi a gida suke ajiye, ba ka tunanin ɓarawo ko ɗan fashi da makami. Me kai wannan kwanciyar hankali? Kai za ka iya ɗora wa ɗan dakon kuɗi daga kasuwa zuwa kasuwa ya kawo maka gida, kuma wani kwatance za ka yi masa, ka ce in ka zo ka tambayi gidan Alhaji wani, gidan ma sai ya tambaya, kuma ba zai gudu da kuɗin ba. Yanzu ka aiki wani da kuɗi masu yawa, kuma ya san baka san shi ba, kuma ka ce je ya tambaya a faɗa masa gidan kai buhun shinkafa ba. Dora wa ɗan dakon da ya san baka tantance shi ba daga nisan wuri, ka ce in ka je ka tambaya unguwa kaza, ka ce gidan wani. Yana shan kwana inda ba gani, shi kenan wannan buhun naka ya tafi. To ashe wanda suka ma more wa abubuwan sun wuce. Tun da duk da ka samu a rayuwa
da kwanciyar hankali, wani abun gurɓatacce ne. Kana da mallaka amma ka rasa yadda za ka yi ma ka zauna kai ci na tsanaki. Wannan zai nuna maka, ya kai bawan Allah, duniya ba gidan hutu ba ne. To shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa famata'ul hayatid duniya, dan jin daɗi ne na rayuwa, rayuwan ma ta kusa, mai faruwa mai ƙarewa. Sai ya ce wa ma inda Allahi, duk abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala, khairun, shine mafi alkhairi, wa abqa, kuma shi yafi wanzuwa da tabbata, lillazina amanu, ga wanda ya zamo sun yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma ga ubangijinsu suke dogaro. Anan Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana, ya kai bawa, kada ka ɓata lokaci ga abin da ba zai tabbata ba. Yi ƙoƙari kai aiki tuƙuru zuwa ga abin da zai zamo tabbatacce wanzaje. Kamar yadda na sha maimaita mana, in ya zamo cewa yunwar yau ko ƙishirwar yau, in ƙoshin jiya ko shekaran jiya ba zai magance maka yunwa yau ko ƙishirwar yau ba, to kai ka san duniya ba wani abun da za ka ɓata lokaci ba ne ainihin a kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai yake cewa fa ma utitum, ya ce khitabun lil mu'minina wa ghairihim. Wannan ana magana da muminai da wanda ba muminai ba. Yace to duk abin da aka ba ku min shay'in, na kowane irin abu, min athathid duniya, na tarkacen duniya, sai ce famata'ul hayatid duniya, to wannan ɗan jin daɗi ne na rayuwa ta kusa-kusa wacce za ta faru ta ƙare. Yutamatta'u bihi fiha, za a ɗan ji daɗi da wannan a cikin rayuwar duniya, thumma yazulu, sannan wannan abin ya zamo ya gushe. Kamar yadda na faɗa, abin zai iya kasa gushewa, yana nan amma kuma ba za ka ji daɗinsa ba. Na tabbatar da cewa a ce mutum yana nan da kuɗi, kuɗi ga sunan maya-maya, amma ya kai shekara 120 a duniya. Daɗin me zai ji? Ɗan shekara 20, abin nan 120 afuwan. Duk abin da zai ci ba zai ji daɗi ba, in ya cika cikinsa tashin hankali, in ya ƙi ci tashin hankali, in ya kwanta nan yana ciwo, dandanan ya juya can ma yana ciwo. Dan mutumin da ya haura 100, wallahi haka yake rayuwa, ba daɗin ta yake ji ba. Kuma duk kuɗinsa ba za a dawo masa da karsashi irin na da ba. To ashe kai ka san cewa duk abin da yake rayuwar duniya mai karewa ne kuma marashin tabbas ne. To shine yake cewa thumma yazulu, sannan abin kuma ya gushe. Wa ma inda Allahi min thawab, abin da yake wajen Allah na lada, khairun wa abqa, shine mafi alkhairi kuma shine mafi tabbata da dawwama, lillazina amanu, ga wanda suka yi imani. Wannan gaba sai take nuna mana cewa ashe idan kana son dawwamamman jin daɗi, sinadarinsa shine imani da Allah. Idan ba yi imani da Allah ba, to wancan babban jin daɗin ba zai samu, Allah kiyaye. Sai ce wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka zamo ga ubangijinsu suke dogara. To su wayannan masu imani, masu dogaro ga Allah, sai Allah ya zano mana wayansu daga cikin sifofinsu domin mu auna kanmu da kanmu, Mu ji shin wannan imanin namu wanda ake so ya zamo wannan sifofin sun yi masa kwalliya, to ya samu ko bai samu ba? Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa dawwamamman jin daɗi wanda yake wajen Allah subhanahu wata'ala to zai tabbata ga masu imani wanda kuma ya zamo suna dogaro da Allah. To kuma ga irin sifofinsu domin mu auna kawunanmu. Shi daga cikin usulubin Ƙur'ani ba suna yake kamawa ba, sifa yake faɗa domin ka ji ka sifantu da wannan abin da ake nema in na aikatawa ne, in kun mummunan abu ne a faɗi sifar domin ka ji Allah sa dai baka sifantu da shi ba. Sai Allah subhanahu wataala yake cewa wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, kuma su ne wanda ya zamo suna nisantan manya-manyan laifuka, wal fawahish, da kuma alfasha. Wa'annan manya-manyan laifuka, Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yana cewa adadinsu a ce sun kai 70 shi ya fi ga a ce ƙwaya bakwai ne. A wani ƙaulin yake cewa a ce sun kai ma 700 shi ya fi ga a ce guda bakwai ne. Kaba'ir dhunub ko kuma alkaba'ir, malamai sun yi saɓani a wajen tantance su. Wasu suka ce duk laifin da ya zamo yana da haddi idan ka yi shi a duniya, a ce wanda ya laifi kaza za a yi masa haddi kaza, ko kuma ya zamo akwai tsinewar Allah ga wanda ya aikata shi, ko kuma ya zamo akwai wani narko da Allah ya yi ga duk wanda zai wannan aikin, ko dai duniya da lahira, ko kuma lahira kaɗai, ko kuma ainihin a duniya. Suka ce to duk laifin da ya zamo yana da ɗaya daga cikin wannan sifofi shine ake kira kabira. Akwai hadisi guda ɗaya na Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, wanda manzo alaihi salatu wassalam yake cewa ijtanibu as-sab'al mubiqat, ku nisanci laifuka guda bakwai wanda suke halakarwa. Daga ciki ya ambaci shirka da Allah, ya ambaci kisan kai, mutum ya kashe rai ba da wani ainihin cancanta ko wani haƙi da musulunci ya yadda ba, ya ambaci zina, ya ambaci cin riba, ya ambaci sihiri, cin dukiyan maraya, ƙazafi ga mata wanda suke ainihin kamammu, gudu daga fagen fama. Hadithin ya ambaci wayannan, tare da cewa waɗansu hadisan sun ambaci waɗansu laifuka da ba wannan ba. Akwai zina da matar makoci, kai hatta abin da ya shafi zagin musulmi. In ka karanta Adwa'ul Bayan na Imam Shanqiti ya kawo ayoyi da hadisai wanda ya ce to duk wannan ayoyin da hadisan sun ambaci waɗannan laifuka kuma kaba'ir ne. Daga ciki ma akwai wulaƙanta musulmi ko zagin musulmi, saboda hadisi yana cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, zagin musulmi fasikanci ne, ya kassa kuma kafirci ne. To kaga ashe kenan kabira abu ne wanda yake mai faɗi. Wulaƙanta iyaye yana daga cikin kaba'ir, cutar da maƙauci yana daga cikin ainihin kaba'ir, cin amana ko wace iri yana daga cikin kaba'ir, ƙarya, rantsuwa akan ƙarya, duk irin waɗannan za ka yi ta lissafa su a wannan zaman. Wallahi inda za mu biyu ayoyi da hadisai sai mun zana wanda adadin da ba zai kasa 50 zuwa ainihin sama da 50 ba, kuma kowace kabira ce. To sai Allah yake cewa wallazina yajtanibuna. Anan da aka ce wallazina, ba wai ana nufin cewa su wa'yancan amanu wanda wa ala rabbihim yatawakkaluna daban ba, kuma wallazina yajtanibuna daban, domin atafi yakan zo akan abu wanda yake jinsi iri ɗaya. Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada wallazi akhraja mar'a. Kaga wallazi wallazi, ba wai wallazi na farko daban yake da wancan abin da ya gabata ba, ko wallazi na biyu daban yake da na farko, a'a, duk abu ɗaya ne. To wanda ake cewa wallazina wallazina, ba ana nufin a'a wa'ancan masu imani daban, masu dogaro da Allah daban, masu abin nan nisantan wannan laifuka daban, masu a'a, duk abin da ake nufi wannan sifofin su ake so su tattaru a wajenmu, mu sifantu da su, to sai mu zamo mu ne wanda muka yi imani kuma muke dogaro ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa nake cewa mu caji kawunan mu, mu ga ya muke akan waɗannan sifofin. Na farko Allah ya ce wanda suke nisantan manyan laifuka, kuma na kawo misalan irin su. Yanzu abu na kusa-kusa, abin da ya shafi haƙƙin iyaye. Matasanmu da dama a yanzu wallahi ba sa kyautata ma iyayensu. Za ka ga wani mahaifinsa ya sha wahala da shi tun yana yaro, tun kana firamare kake sakandare, duk shi ke ɗauka nauyi har ma ka je university. Amma daga ran da ka zamo mutum ka fara aikin albashi, to shi kenan shi daban kai daban. Yanzu ya zamo mutumin da tsofan yayi, kai kuma kai ne ɗan zamani. Wani abun buƙatar rayuwarsa ma sai ya maka magiya, yana lallashin ka sannan kai masa. Wallahi akwai irin waɗannan 'ya'yan. Akwai wanda rashin mutuncinsa ya kai sai an yi la'asar, sun san babu ruwa a gidansu, ƙila za a kai niƙa, za a siyo itace, sai wanka ta filin bal, kuma ya san ba wanda zai wannan aikin a gidan sai shi. Wani dattijan wallahi shi zaka ga ya fito da jarakuna zai je ɗiban ruwa. Wani dattijan shi zai je ya taro mai kuran ruwa ya kawo gidan, kuma shi wancan fitsararren ya zo in ya dawo daga bal ya cika bokiti zai wanka da wannan ruwan, kuma ba da kuɗinsa ba, shi ma je ya taro mai ruwan ba, wanda shi ya kamata ma ya je ya siyo ruwan da kuɗin ajihunsa, amma mahaifinsa ne zai wannan hidimar. Duk ayyukan da ya kamata a yi na gida ya san ba wani da zai yi sai shi, amma ya tafi ya ba zai dawo ba sai ma magariba ta ba da baya, da zai zo ba gama abinci ba ya so ma zumbura baki an yi lattin abinci. Mahaifinsa shi zai hidima. Akwai irin wannan 'ya'yan tari, wallahi ku kun sani akwai su. Bukatun iyaye na kusa-kusa ba sa yi musu. Kuma a hirɗinka mahaifinka ba sai ya buɗe baki ya ce Allah wadaranka ba, ba sai ya ce Allah tsine maka ba. In ya zamo akwai ƙaiƙayinka a cikin ransa ka kaɗe, wallahi cin nasara a gunka sai dai abin da ba a rasa ba. Mahaifinka ba sai ya yi maka addu'a ba, idan ya zamo ya kwanta da farin cikinka, ya tashi da farin cikinka, to albishirinka komai ɗinka zai tafi da kyau. To ko da a iya wannan mu ce iya wannan kabirar, wanda za su tsallake wannan wallahi ba su da yawa. Akwai wanda suke yi ma iyayensu mu'amalan ina ka fito ban san ka ba. Kaga wani Allah ya ni'imta shi, yana gidaje na alfarma, yana fantamawa, iyayensa a cikin mummunan yanayi. Sallan nan da muke fuskanta, wani yana da uwa da uba a raye, zai yi ma matansa da 'ya'yansa ɗinki na ƙasaita, shadda mai tsada, atamfa mai tsada, lesi, amma mahaifiyarsa sai a samo yar 3,500 a ce ai gyatuma ce. Zane nawa ka kashe mata a lokacin goyonka, ka fitsare ka kasaye, a wanke a wanke har su koɗe, amma yanzu sun zamo tsofan yayi, yanzu kai ne ɗan zamani. Irin wannan ba za a iya lissafi a kansu ba, amma kawai misali na kawo. Saboda haka kabira, duk wani abin da yake laifi sananne babba, kawai kabira ce daga cikin kaba'ir. To Allah sai ya ce ma yaji tanibuna, wanda suke nisanta wurin ma nisanta sa kake, ba za ka je inda ake ballantana ka aikata. Duk wani abu da zaka ce shan kayan maye, wannan abun haramun ne. Ka zo kana ainihin jin duk wani abin da zai rusa maka tarbiyya, ko ka kawo abin da zai rusa tarbiyyar gidanka, wannan duk abubuwa ne wanda yake na haramun. Abin bakin ciki da takeici, yanzu cikin azumin nan da muke, akwai bara gurbin tashoshi, ko dai na gani da ido ko na ji da kunne, Wanda za ku ga sun ƙirƙiro wa'insu program wanda za su ci karo ko dai da lokacin sallar tarawihi ko lokacin ma da ake tahajjudi. Akwai shekarar da saboda fitsara wata tashar sai lokacin da za a fara tahajjudi sannan za a fara abubuwa na kallo, abubuwa na ji wanda zai shagaltar da kai kada ka je ka bauta ma Allah. To wani ya kinkimo irin waɗannan ya kawo gidansa, matansa sun shagala, ƴaƴansa ma sun shagala. Duk wani daga cikin abubuwan da Allah ya haramta. To Allah yake cewa yajtanibuna kaba'ir wal fawahish. Malamai suka ce wannan zikirul khas ne alal am, domin alfasha babban laifi ne, to amma kuma sai aka ware ta saboda muninta. Menene alfasha? Malamai suka ce ma azuma qubhuhu shar'an wa adatan min al aqwali wal af'al, duk abin da munin sai ya girmama a shari'ance da ma a mu'amalance, ko na furtawa da baki ko abin da mutum zai aikata, to wannan abin shine alfasha. To duk wanda ya zamo suna nesantan wayannan abubuwa, sannan wa idza ma ghadibu, idan kuma sun yi fushi, hum yaghfirun, to su masu yafiya ne. Wannan abin yana da wahala a fusata ka inda za ka iya mai da martani kuma ka haƙura ba don an fi ƙarfinka ba. To shine Allah sai ya ce wallazina wa idza ma ghadibu, wannan ma sila ce. Duk inda muka ga cewa mata biyo bayan idza, to wannan ma ɗin sila ce. Ɗaya daga cikin malamai yana cewa ya ɗaliban khudh fa'ida ma ba'da idza za'ida, cewa duk lokacin da kaga mata biyo bayan iza, to wannan ba wai ainihin ta korewa bace ba, ana kawo ta domin ƙarfafa jimlar. Ina fata an gane. Kenan idza ghadibu shine takadirin. Wa idza ma ghadibu, kuma idan sun yi fushi, hum yaghfirun, to su wa'annan suna yafewa. A wannan gabar na taba ambata muku ajujuwan mutane. Malamai sun ce mutane a wajen fushi da yafiya kala huɗu ne, A, B, C, D. Akwai wanda yake mafificin mutane. Wane ne mafificin mutane? Shine bati'ul ghadabi sari'ur rida, wanda yakan jima kafin ya fushi. To kuma idan an ba shi haƙuri, dandanan yake haƙuri. Wannan shine mafificin mutane. Ba dandanan yake fushi ba, yakan jima kafin yayi, kuma in yayi ana shawo kansa dandanan. To sannan koma da bayan mutane, shi kuma shine sari'ul ghadabi bati'ur rida, dandanan zai fusata, kafin a shawo kansa kuma sai an kai ruwa rana. A tara malaman unguwa, dattawan unguwa, ai ta ba shi haƙuri, da ƙyar za ka ga cewa ya haƙura, kuma ɗan abin da bai taka ya karya ba, wala Allah abin da yi wa mutane gwamman wannan abubuwan shi kuma an haƙura. To amma shi da an yi dandanan ya fusata, kuma kafin a shawo kansa sai da ƙyar. To sannan wanda yake shi kuma sari'ul ghadabi sari'ur rida, dandanan yayi fushi amma kuma dandanan zai iya saukowa. To kaga da dama dama. Akwai kuma wanda zaka samu bati'ul ghadabi bati'ur rida, kafin ya fusata za a jima, amma kuma in ya fusata sai an yi kamar ana yi kafin a shawo kansa. To malamai suka ce fushi da kishiyarsa jibilla ce, ɗabi'a ta haka Allah ke gina mutum, amma kuma shi haƙurin ana koya. Akwai wanda an haife shi, an halitta shi mutum ne mai fushi, to amma kuma zai iya koyar haƙuri. Innama sabr bi tasabbur, domin akwai wanda asali ba mai haƙuri ba ne, to amma kuma za a yi masa abin da ba daidai ba, zai iya ɗaukar mataki sai ya daure ya danne zuciya sai haƙura a wuce wajen. To sai ya zamo da can fushi yake da shi 100%, yanzu ya ɗan sauko da abin an dawo 98. A sake masa wani abun zai iya ɗaukan mataki ya haƙura ya daure, saboda yana tuno sakamakon Allah ga wanda ya haƙuri. Nan ma a ƙara saukowa a zamo 95, har a dawo 90, har ma ya dawo wajen 50 a cikin 100. Kaga ainihin an ci gaba. Babu lokaci dai an nuna min Lokaci tun ɗazu, dole mu takaita a nan. Insha Allah ta'ala za mu ɗora a nan, Allah kai mu gobe. Abinda muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abinda mu kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya ganar da mu daidai din. Wassalamu alaikum. Mai tambaya ta farko ya ce, bayan ya yi addu'a sai ce, malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin matar auren da tana gidan mijinta amma kuma take yin soyayya da wani namijin daban a waje? Sannan ya matsayin aurenta yake, duk da cewa mijin nata ya sani kuma ya tambaye ta, ta amsa masa da cewa tabbas gaskiya ne ta yi hakan? Daga ƙarshe ina neman bara addu'ar malam da ta ‘yan uwa musulmi akan wani abu da ya dame ni a zuciyata. Allah ya yi min, nagode. To muna ma addu'a Allah ya yi maka abin da ke damunka da sauran musulmi gaba ke ɗaya. To wannan ina ga ko da kai ka san amsar. Ba a yin musharaka akan mace ɗaya. A ce matar aure ce masoyiyar mijinta, masoyar wani a waje. Wannan a musulunci baya yiwuwa. Shi miji shi ne ke iya zamowa mijin mace biyu ko uku ko huɗu. Amma a ce wai mace tana da miji kuma akwai wani wanda yake masoyinta a waje, ba wai ɗan uwanta na jini ba, ƙila ɗan uwa na jini wannan abin da ya shafi mu'amala ta ‘yan uwantaka, musulunci wannan bai hana ba. Amma idan aka ambaci kalmar soyayya, to an san cewa ba ‘yan uwantaka ta jini ake nufi ba. Wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Amma abin da ya fi takaici wai cewa shi mijin ya sani kuma. Kaga ya zamo dayyuth, ya zamo dayyuth, wanda wannan shine sifa ta alade. Alade, kaga gara zakara da alade. Dan yanzu zakara za ka ga cewa yana faɗa da zakara ɗan uwansa saboda kaza, ko ka ga bunsuru yana tunkuya ɗan uwansa saboda ainihin akuya. To amma shi alade sai ya riƙe wa wani namijin wata matar saboda ainihin dayusanci, wanda hadisi ya ce dayyuth baya shiga aljanna, shine mutumin da yake tabbatar da alfasha a cikin iyalansa. To wannan a sai mutum ya san matarsa wai tana soyayya da wani mutum a waje, wannan dayusanci ne. Tare da cewa wannan bai nuna wai aurensu ya rabu ko aurensu ya ɓace ba, dan aure a matsayin aure yana nan. To amma wannan abin da take haramun ne, kuma shi ya san wannan ya bari a ci gaba da yi, wannan abin haramun ne. Wallahi akwai wanda zaka samu waɗansu kidahuman mutane wanda zaka ce wato upside down suke tafiya a rayuwa. Wallahi akwai wanda yake gaya min ya san wani mutum, irin mutanen nan na ƙauye daƙiƙai, matarsa sai ya zamo kwartaye, wannan kwarto ya je, wannan kwarto ya je, kuma shi wai tunda suna bata kuɗi ba matsala. Saboda haka shi ɗayan kwartan mahoci ne, wai in ya je sai ya ɗauki cinyar akuya sai ce zan kai wa matanmu ta soya mana. To shi kuma yana jin tsoro kada a fallasa shi sai ya shiru, shi kuma yana ga wai ya sha lalai, yanzu ya ɗauki cinya kyauta ya kai gida. Ɗayan kuma ɗan kiri ne mai sai da abin nan, sai ya je sai ya duba atamfa ko atamfofi, sai ya ɗauko turmi biyu, sai ce zan kai matanmu ta ɗaura mana. Shi yanzu wai ya huta ɗinkin sallah, kidahumi. To wannan gaskiya haramun ne a musulunci irin wannan. Mutumin da zai san alfasha a cikin iyalansa ya batta, to wannan gara bunsuru da shi, tunda bunsuru yana kishin matarsa in ya fito da ita. Haka nan rago za ga yana kai ma ɗan uwansa karo saboda tinke da suka fito tare, amma shi kuma ya zamo shashasha. Kuma yanzu abin takaici wallahi lalacewa mutakai. Akwai wanda wai saboda talauci da jahilci suke ɗaukan matansu su kai a yi fasikanci da su a ba su kuɗi. Wannan ana yi ka rantse wallahi baka da kafara. Lalacewa ta kai haka. To wannan haramun ne a musulunci, Allah ya shirya. Wannan yake cewa, malam, dan Allah ne ina cikin damuwa ne, kuma ina buƙatar a taya ni da addu'a Allah ya kawo min sauƙi, kuma ina roƙon duk wanda ya ji ya taya ni da addu'a.
To muna ma addu'a Allah shi yayi maka damuwa. Wanda yake ta malam, tambaya ta ita ce dangane da jana'iza. Idan mutum ya rasu, mata na zuwa gidan da aka yi rasuwa. Shin malam, zuwan nasu yana da asali ne a addini ko babu? Kuma idan miji ya hana matarsa zuwa, ya yi laifi a shari'a? A huta lafiya. Wato wannan yana daga cikin wasu abubuwa da suka yi muni a halin yanzu. Na farko, musulunci ya yarda idan aka yi rasuwa, misali yanzu miji ko magidanci ya rasu makoci, ya halatta mata wanda suke ƙawayen su waɗannan mata ko makota su je a cikin mutunci su yi wa wannan mata da abin ta'aziyya, Allah ya ji kan mijinku, Allah ya yafe masa. Musulunci bai hana wannan ba. Kai a matsayinka na makocinsa ko wanda kake kusa da shi, ka je ka yi wa 'ya'yansa ta'aziyya ko wasu 'yan uwansa. To amma yanzu abin sai ya zamo yana da wata sura ko wata sifa. Sai ka ga magidanci ya mutu, waɗansu kawai zaman unguwa ne ba dangin iya ba na baba, amma tun kafin a yi wankan gawa mata duk sun ɗuru a gidan nan, sun cika gidan. Kai ka ce su za su yi wankan gawan, kai ka ce su ne za su fito da shi, ko su ne za su saka masa likafani. Wannan ba daidai ba ne. Su zo su dinga gosulo da maza, ana bangaza kafaɗin juna da maza wanda za su shiga. Wannan ba daidai ba ne ba. Kyautuwa ya a ce idan aka yi rasu wannan, ku mata ku bari a gama abin da ake, ba makara aka yi ba, a gama a zo a sallaci mamacin nan, a je a binne shi, inda lokaci ko da yammaci ko ma da dare, ku je ku yi ta'aziyya ku fita. Amma a ce tun kafin a yi wankan gawa, ko ba dangi na jini ba, na ɓangaren matan ko na ɓangaren mijin, a ce ku je ku ɗuru, maza ma da za su yi wankan suna ku gafara, ku gafara, ku matsa. Musamman wani gidan sai ka samu ɗan ƙuntataccen gida ne, kuma wankan ma ƙila dole a tsakar gida za a yi ko a wani daga cikin ɗakuna. To amma sai ka samu mata haka kawai sun cika gidan, ba su ma bari aka yi wankan ba, ballantana sallah, ballantana aje abin ne. Saboda haka don Allah ya kamata mu gyara irin wannan. Ba wai hana matan mu za mu su je ta'aziyya ba, a'a, kawai mu tsabtace abun. Idan aka yi rasuwar kada mu bari su je sai mun tabbatar an yi jana'iza, an yi komai, an kawar. In ya so su je ko da dare, su je su zamo sun yi ainihin gaisuwa, sun yi ta'aziyya. Kai in ya zamo mutane sun cika ƙofa gida dankan maza, to da Allah su yi haƙuri da zuwan rana, ba dole sai an je da rana ba. In kun je da ranar me za ku yi? Da zuwa da ranan da daren duk dai Allah ya ji kansa ne, Allah ya yafe masa. Kuma ko da yaushe kuka je kuka yi wannan fatan da ake, Allah ya karɓa. Saboda haka don Allah mu gyara irin waɗannan abubuwan. Tambaya ta ƙarshe da za mu karanta a yau, wannan ya ce ni na kasance na yi aure 'yan shekaru yau shekara guda, kuma amma malam matsaloli a gidana sai ka ce ɗan shekara 10 da aure. Bacci mai daɗi ya ƙaurace mun a gidana, ba zan iya tsawatarwa ba balle nasiha. Kun ga karatun mu na ɗazu ko? To, Allah kyauta. Ya ce ba zan iya tsawatarwa ba ballantana nasiha, duk da ba auren soyayya muka yi ba, haɗa mu aka yi. A taƙaice dai malam, gidan ba na jin daɗinsa ta kowanne ɓangare, har ma nikan ji dama ni ban yi auren nan ba, saboda kafin in yi ina zaune lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Saboda a yanzu haka mahaifiyata ba ta son ganinta a gidan, shi ma mahaifina abin ya fara isarsa. A taƙaice dai malam, ina son a ban shawara abin da zan yi wanda ya kamata bisa koyarwar addini. A huta lafiya. Ta, abu na farko, duk lokacin da aka samu matsala tsakanin ma'aurata, so ake a san menene tushen matsala. Akwai auren da za a yi shi a farko ba matsala, to daga baya sai matsaloli su faru. To idan ya zamo cewa matsalolin daga baya ne, to kai da kai da ita ku zauna ku gano menene tushen matsalar. Ko dai ya zama kila kai ka mata abubuwa ko kana mata wanda ba daɗi, ita kuma take ramuwar gayya. Zai iya yiwuwa ba da sani ba kake mata, ita kuma ta ɗauka da gangan ne. To.
To sai a zauna kai da ita, wance tsakani da Allah mun yi zama na watanni kaza lafiya kalau, to amma baya bayan na rago watanni kaza kuma ina ganin kaza da kaza da kaza da bana so, don Allah me yasa kike mun wannan abubuwan? Wala Allah ta ce to kai kuma me yasa kai ma kake mun kaza da kaza? To kaga yanzu an gano bakin zaren. To kaga a nan sai kai tuba taubatan nasuha, ka ce to kai gaskiya wannan abun baka ma san kana yi ba, wallahi ba da niyya kake yi ba, amma daga yau ka daina. Kaga komai sai ya tafi da kyau. Ɗaya kenan. To in ya zamo kuma babu wani laifi, ita kawai baka yi mata ba, to wannan fa a nan ake samun matsala. Domin abin da yake cikin zuciya, ƙauna ta rai, ba ka iya cewa ainihin ka tilasta ta a wajen sakawa ko fitarwa. Irin wannan ne abin da zan baka shawara a ƙarshe, in wannan ne kai ta roƙon zaɓin Allah. In kai sallah ka istikhara ka ce Allah ka zaɓa mu abin da ya fi zama alkhairi. A musulunci, yan uwana ɗalibai, musamman masu ƙananan shekaru wanda sukan hawa irin wannan kujerun, a hir duk yadda ta ɓaci mutum ya kawo maka irin wannan, kada ka ce saki matarka, kada ka kuskura. Ƙarshe za a iya shiryawa baka sani ba. Ka ce aiko malam wani da wallahi sai da ya bani shawara, Allah dai ne ba za mu rabu ba. To kaga ka zama munafikin malami a wajenta. Ta ce wato ashe ɗan malamin nan ina zaton na Allah ne, ashe munafiki ne. Kun ga manzo alaihi salatu wasalam ya ɗora mu akan hanya mai kyau irin wannan. Nana Zainab binti Jahsh, wadda mijinta da ta aura shine Zaid ibn Haritha radiyallahu ta'ala anhuma. To Allah ya ba manzo alaihi salamu labari cewa Zaidu sai ya saki Zainab, kuma ya kai ma'aikin Allah sai ka aure ta. To amma duk da haka idan Zaidu ya kawo ƙara ce ya ma'aikin Allah, Zainab tana mun kaza, tana mun kaza, tare da cewa Allah ya sanar da shi cewa Zaidu sai ya sake ta kuma shi sai ya aure ta, sai ce amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. Amma dai ƙarshe da ta kai la mahala dole Zaidu ya sake ta. To shi mai wannan takaddar kun ga yanzu shawara yake nema. To akwai fagen da za a kai ba zai nemi shawarar kowa ba, sai ku ga ya rubuta mata takarda ta yi gaba. To shi yasa muka ce kawai ka ci gaba da roƙon Allah zaɓi. In Allah ya yi akwai alkhairi sai zaman ya ɗore, domin wani zubin akwai matar da za ku dinga takun saƙa, amma kuma Allah ya yi sai kun haifi ‘ya'ya masu albarka, sai kun haifi ɗan da zai zamo gata gare ku ko ‘yar da za su zama gata gare ku iya rayuwarku. Kuma a zo a haifi ɗan ko ‘yar, ƙarshe a rabu, sai Allah ya zo ya kai wannan ɗan ko ‘yar wani matsayi, ku koma kuna shan inuwarta ko inuwarsa, ku riƙa o yanzu da ba haifi wannan ɗan ba ya za a yi. Ana irin waɗannan abubuwan domin Allah shi ne yake samar da alheri a cikin ɓacin rai. Gashi dai ba zaman daɗi yake ba, Allah zai iya samar da alheri. Duk irin wannan yana faruwa. To shi ya sanya ka ci gaba da roƙon zaɓin Allah. Ya Allah, matan nan tawo idan akwai alheri a cikin ci gaba da zamana da ita, to Allah ka fahimtar da mu juna. Allah in babu alheri to ka zaɓa mu kowanne mu abin da ya fi zama wa alheri. Ka ci gaba da yin wannan na imani Allah zai baka mafita. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba duk masu irin wannan yanayin mafita, kuma Allah shi yayi damuwa. Yan uwa, akwai bayan Allah da suke cikin damuwa su roƙi mu yi masu addu'a. Akwai wani bawan Allah da yake cikin garin Wudil wanda Allah ya yi wa ɗan uwansa rasuwa, yake roƙon addu'ar ku, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Sannan akwai wanda sun kira ni ta waya suna cikin matsaloli maza da mata, sun roƙi addu'o'inku akan matsalolinsu, Allah ya yi masu. To duk waɗannan da suka bugo waya da wanda ba su bugo ba, Allah ya san su, ya san matsalolinsu. Duk musulmin da yake da damuwa, Allah subhanahu wataala ya yi masa. Wanda yake da wata buƙata ta alheri, Allah ya bashi. Wanda kuma yake da wani tsoro, Allah ya kare shi, ya kare mu gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب العالمين.
اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار يا رب العالمين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم اغفر لوالدينا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم كن لنا عونا ونسيرا، اللهم كن لنا عونا ونسيرا، اللهم كن لنا عونا ونسيرا. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا أليم قدير فاقضها ويسرها يا رب العالمين. اللهم أنت بحاجاتنا أليم قدير فاقضها يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.